Ko ka san yadda ake withdrawal ɗin kuɗi a Quotex Broker? A halin yanzu zan yi withdrawal ɗin illahirin kuɗin da ke cikin account ɗina. So da farko zan taɓa wurin withdrawal kamar yadda kuke gani. Da zarar na taɓa wurin withdrawal, zan zo nan wurin in saita amount. Amount ɗin da zan saita, zan saita $10,450. Wannan shine amount ɗin da zan yi withdrawal, ko da dai bari mu bashi da 500 kawai da dai. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu zan yi withdrawal ɗin $10,500. Sannan zan yi withdrawal ne ta hanyar USD Tether saboda ya fi sauƙi. So sannan kamar yadda kuke gani, a halin yanzu wannan shine normal wallet address ina da na saba withdrawal. Sai kuma network, zan zaɓa TRC20. So kamar yadda kuke gani, wannan shine adadin kuɗin da zan yi withdrawal a halin yanzu. So sabida haka sai na taɓa confirm. Da zaran ka taɓa confirm, Quotex za su tura maka code kamar yadda kuke gani. So sabida haka bari in shiga email ɗina. Kamar yadda kuke gani, wannan shine code ɗin da Quotex Broker suka tura min. A halin yanzu zan yi copying sa, sannan na koma Quotex Broker ɗina a domicin na yi pasting a daidai inda suka ce in sa. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu zan saka wannan code ɗin a daidai nan wurin. Da zaran ka saka code, then sai ka taɓa confirm, shikenan, successful. Abin da ya rage maka shine ka yi refresh in page ɗin sabida ya riga da ya maka appearing. Amma kamar yadda kuke gani, na danna refresh a kwamfuta na. Sannan in kuna gani, za ku ga cewa ga adadin amount ɗin da ya rage a live account ɗina, $157. Ga kuma withdrawal ɗina a halin yanzu, $10,000. A halin yanzu barin koma ainihin dashboard ɗina a domicin mu juya wannan $150 ɗin ta kai wani mataki. Kamar yadda kuka sani, a bidiyon yin da na yi a baya a YouTube channel ɗina mai suna Forex Master Pro, na koyar da yadda wannan strategy yake aiki da kuma yadda za ka yi daga part 1 har zuwa kan part 10. Idan kana buƙatan bidiyon, ka je ka YouTube ka yi searching ɗin yadda ake samun kuɗi da Quotex Broker. Direct za ka ga bidiyon kai tsaye, make sure ka kalla. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu wannan shine profit ɗin da muka samu previous, waɗanda waɗannan su ne profit ɗin kamar yadda kuke gani. So sabida haka a halin yanzu za mu yi ƙoƙari mu juya wannan kuɗin ta kai wani mataki, still mu sake withdrawal. Bari mu yi trade a domicin mu ga menene result ɗin da za mu samu. Let go, guys. A halin yanzu za mu zaɓi currency pair, za mu ɗauki Euro USD kamar yadda kuke gani. So sabida haka za mu ɗauki Euro USD a halin yanzu. So guys, kamar yadda kuke gani, Euro USD a baya ta jima tana tafiya a down direction. So amma babban problem ɗin shine a halin yanzu kasuwa tana nan wurin nearly to ta tsallaka up trend. So in dai kuma kasuwa tana wannan levels ɗin, dama already na riga da na faɗa cewa ku avoiding yin trade a irin waɗannan lokutan. So sabida haka bari mu je mu a domicin mu canjo another currency pair. So kamar yadda kuke gani, ga mu nan akan USD BDT. Still da USD BDT shi ma ɗin yana bayar da clear trend a halin yanzu. So amma still shi ma ɗin a USD BDT ba mu da setup recently. So sabida haka ina ga a halin yanzu bari mu koma kan ainihin wato currency na USD INR. So kamar yadda kuke gani, a USD INR shi ma dai still a halin yanzu bamu da set up. So bari mu je mu a domicin mu duba na gaba. So currency na gaba shine, bara mu duba USD TRY. So kamar yadda kuke gani, exactly muna da setup akan USD TRY due to in kun duba za ku ga kasuwan ta jima already tana tafiya a down direction. Sannan kuma hakan yana nuna mana cewa sellers suna da ƙarfi sosai da sosai a cikin kasuwa. So sabida haka a halin yanzu bari mu jira a domicin mu samu setup ɗinmu akan stochastic oscillator, then sai mu nemi na MACD.
So guys, kamar yadda kuka sani, muna neman abu guda uku ne. Abu na farko, moving average ya tafi a saman candlesticks ɗinmu. Abu na biyu, mu samu stochastic oscillator ya haura saman 80%, sannan ya yi crossing ɗin juna. Sai kuma abu na uku, MACD line. MACD line ya yi crossing ɗin signal line a ƙasa. Wannan yana tabbatar mana da cewa sellers ne suke da ƙarfi a halin yanzu, wanda a halin yanzu gashi mun tabbatar da setup ɗinmu duka suna ƙoƙarin cika. A halin yanzu zan shiga kasuwa a down direction right now. Masha Allah guys, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mun samu $301. Congratulations guys. Sau da yawa ina samun complain, "Oga Yusuf, ina so in dawo kamar ka, ina so in zama professional trader, kuma ina tsoron na yi hasara, ina tsoron in fara trading ɗin ban yi succeed ba, yaya zan yi?" Kawai ka tashi ka fara, duk wani burin ka zai yiwu. Ka yi tunanin hakan, kana da babban mafarki, kana so ka canja rayuwarka, ka daina damuwa da kowa, amma kowace rana sai ka ce zan fara gobe, kuma goben ba ta zuwa. To mai yasa? Ba don kai kasalalle ba ne, ba don ba za ka iya ba ne, kawai kana jin abin kamar ya maka girma ne, kamar za ka yi tafiya mai tsawo da babu ta. Amma idan ka san sirrin cin nasara, babu abin da zai hana ka kai ga burinka. Shi cin nasara ba sirri ba ce, yana cikin ƙanana ƙananan abubuwan da kake yi yau da kullum. To menene ya sa wasu suke cin nasara, wasu kuma su tsaya wuri guda? Su waɗanda suke cin nasaran ba wai don suna da wani baiwa na musamman ba ne, ba don sun fi ka wayo ba ne, sun yi abin da kai baka yi ba ne. Wannan abin shine sun fara. Ka daina jira, ka fara yanzu. Mataki na ɗaya, ka fara da abu kaɗan-kaɗan. Kada ka yi tunanin samun $10,000 nan da nan. Kawai ka mayar da hankali kan ƙanana, kamar dala 10n ka ta farko. Kada ka yi tunanin zama guru a trading cikin dare ɗaya. Ka fara da yin trading ɗaya a yau, sannan ka duba dukkanin kuskuren da ka yi, ka koya daga ciki. Idan kana tunanin karanta littafin trading guda ɗaya, kada ka karanta a yau, ka karanta shafi ɗaya, gobe ka karanta biyu, har izuwa ka kai inda kake so ka je. A yau ka yi abu kaɗan, gobe ka ƙara, har ka zama babban trader. Mataki na biyu, gina ɗabi'u masu sauƙi. Idan kana son ka yi ciniki kowace rana, sanya alamar tunasarwa a wayarka, kamar alarm. A duk lokacin da za ka fara scrolling a waya ba tare da wani dalili ba, tuno da burinka, domin idan baka fara ba, babu wani abun da zai canza. Mataki na uku, fara da minti 2 kacal. Kada ka ce zan yi nazari na awa 2, kawai ka ce zan duba candlesticks na minti 2. Da zaran ka fara, zai fi sauƙi ka ci gaba. Nan da nan sai ka ga ka yi awa 3. Kana son nasara? To kar ka yi sakaci. Ka shiga Telegram channel ɗinmu, FX Learn Signal. Muna ba da free analysis, strategies da signal domin taimaka maka. Idan kana son ka zama trader mai nasara, ka tashi yanzu, kada ka jira gobe, domin gobe na masu jinkiri ne.